Assalamu alaikum ɗalibi, ɗaliba, ko kuma ce ɗalibai, ya danganci wa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barka da zuwa wannan darasin. A wannan darasin zan bayyana maka asirai huɗu wanda su ne ginshiki na fara kasuwanci. Wani ka iya tambaya, shin malamin gida, ba na'ura kake koyarwa ba? A'a, ba haka kaɗai ba ne, domin kuwa na lura da cewa akwai mutane da dama wanda sun iya aikin na'ura amma kuma ba san da za su bi da kasuwancin ba. Wannan muhimmin abu ne, domin ya kamata ka san kasuwanci kuma ka san na'uran. Shi yasa za ka tarar da cewa yawancin waɗanda suka san abin da ya shafi management da sauransu sun fi waɗanda suke da ilimin hannu a iya amfani ko kuma ce tara kuɗi ko kuma a gina kasuwanci. Saboda haka na ɗau wannan lokacin ne domin in koya maka, kai ko atamfa kake saida ko menene kake, wa'annan abu hudun suna da muhimmanci. Saboda haka a kasance tare da mu. Barka da zuwa a wannan 'yar ƙaramar hutu da muka je mu. Idan har kafin mu fara wannan abubuwan, idan har a yau ne kake fara zuwa, za ka iya wato danna wato like ko ka subscribing, sannan kuma za ka iya danna ƙararrawa wato ta all, wanda a duk lokacin da muka sanya sabbin darussa za a sanar da kai. Kuma so nake ka sharing ko kuma ce ka raba wa mutane da dama, saboda zai amfane ka kuma zai amfane mu gabaki ɗaya, wato al'umma gabaki ɗaya. Saboda haka bari mu fara. To kafin nan ka fahimci abin da nake son bayyana maka akan wannan ginshiki guda huɗu na kasuwanci, dole ne in jawo hankalinka domin ka gane ya mu 'yan adam muke aiwatar da abubuwanmu na yau da kullum. Allah ya yi mu cewa muna da ra'ayi daban-daban. Akwai wanda yake son, misali a ce idan mota ce, akwai wanda shi Marsandi yake so, wani sai Honda ne, wani sai Toyota da dai sauransu. Muna da bambancin ra'ayi ko a tufa ne ko a menene, hatta siyasa, wani zai ce ma shi ra'ayin shi fati kaza ne, jam'iyya kaza ne da dai sauransu. Dan adam haka Allah ya mu, muna da wannan ra'ayoyin. Kai hatta a mota ɗin, idan ma Marsandin ma kake so, wani baya son mai ƙofa ɗaya, wani sai mai ƙofa biyu, wani ma a mai ƙofa biyun wani yana son jar mota, the same model ɗin iri ɗaya, wani yana son fara. To wa'annan abu bambancin ra'ayi-ra'ayin ne na ɗan adam shine wa'yansu masana suka yi bincike da kyau suka gane cewar kai duka wa'annan bambance-bambance wato na ra'ayi na bil'adama, akwai abu huɗu da dukkansu suna da kusan ra'ayi guda ɗaya. Saboda haka idan muka saka ta a kasuwanci, to za ta yi tasiri sosai. Bari in fara bayyana maka tunda yanzu na ɗan baka wato na share fage domin ka gane cewa ɗan adam suna da tasu ra'ayi. Kada ka manta cewa idan har ita kasuwancinka ta bunƙasa, to ka san mutane ne ai suka ma cinikayya ita kasuwancin ta bunƙasa. Idan kuma kasuwancin naka ta rushe, to akwai dai a aikin mutane ma a ciki wanda da kuma taka, don kuwa za a iya kashe ma kasuwanci da bashi, mutane ne za su karɓa, ba dabbobi ba kuma ba aljanu ba. To saboda haka wa'annan abubuwan shine nake so in bayyana maka. To bari mu fara da ra'ayi na ɗaya wanda ko ya ne kake a matsayinka na ɗan adam kana da wannan abun. Shine kana da burin idan aka baka kuɗi yanzu haka, akwai abin da dama ake zuciyanka da in ka samu kuɗin za ka saya. Akwai wanda bai da buri yanzu? Idan dama misali a ce ma kana da wayar 50,000 ne, to yanzu a 50,000 ɗin kana harin wani waya da kuɗinta ya kai 100,000, wanda a yau in ka samu 200,000 za ka ga za ka so ka je ka sayi wancan wayan. To idan har ka yarda da ni cewa kowane ɗan adam yana da ra'ayin wato na buri wanda dai kowa yana da abin da duk in ya samu kuɗi zai saya, to bari mu fara. To na farko ɗin shine ake kira product.
Abin da yasa ban bayyana shi a harshen Hausa ba, domin a harshen Hausa ana kiran abun four P's of marketing. To, a harufan Hausa babu wannan harufa ta P a Turance. Shi yasa muke kalmar musanya, sai ka ji a faza, fada, fenti, fenti da dai sauransu. To, ina fatan mun fahimta. To, shi product ɗin, menene kake so ka sayar ma mutane? Kaga na sha gani sai wani ce ai ba a yin abu a waje kaza. Shin ka san da cewa ko mutanen suna buƙatan wannan abun, ko kuma kai ne kake ga kamar suna buƙatan abun? So shine na farko kenan, product. Don kowane bil'adama yana da burin akwai abin da yake so ya saya. To, wannan abin da yake so ya saya, ka tanade shi? Domin idan yana nan, da zaran ya samu kuɗin zai je saya. Shine ake kira product. An koyar da wayannan a makarantu, amma yawanci waɗanda suka yi management courses ne. Wanda suka yi science ba waya ba su san da shi ba. To, kuma kai ka gama a koyan harkokinka ta na'ura, kuma kana so ka fara kasuwanci, to ya za ka yi? Shi yasa sanin ita product ɗin tana da amfani sosai. Mun san da cewa mutane suna buƙatan atamfa, mun san da cewa mutane suna buƙatan katin aure, suna so a musu coverage, suna so a musu cake, suna son sintiri da dai sauransu. To, wannan abin da kake so ka yi kasuwancin, ka yi tanadin, ka san wani product ne mutane suke buƙata? Domin akwai wayansu abubuwan da kake ganin mutane a inda kake kana kaman suna bukatan abun, to za ka sha mamakin ba sa bukatansa. Yanzu haka waɗanda suke da burin su sayi wayoyi sun fi wanda za su sayi turmin daka. Ka gani? To, shine abu na farko kenan. Na biyu shine ake kira place, wato inda kake so ka yi wannan kasuwancin. To, so nake ɗalibi ka san da cewa, ko ɗaliba ko ɗalibai ku san da cewa duk wannan product ɗin da kake so ka bayar ɗin ya cancanci wurin da kake so ka yi business ɗin. Domin kuwa inda kake so ka yi kasuwancin dole ne ta tafi tare da abin da kake so ka sayar. Bari in baka misali. Idan ka samu atamfan ₦2,000, sai ka kai anguwan masu kuɗi cewan turmin zanin nan ₦2,000 ne. Kaga dai atamfan zaninka tana da kyau, amma idan ka kai wannan wajen za su ce wannan ya zo ya rena mana hankali, ya ki dube ni, ni ne zan ɗaura miki turmin 2,000? To, kaga zanin ba wai bai da kyau ba, amma bai karɓi anguwan masu kuɗi ba. Ka gane ko kin gane? To, kazalika za ka iya kawo turmin zani wanda 50,000 ne. Idan ka ɗauko ka kawo inda talakawa ne suke, in ka ba su wannan atamfan za su so su karɓa. Amma matsalar ita ce, shin wannan atamfan ya cancanci wannan anguwan? Shi ne abin da ya kamata mu san da haka. Don kuwa na sha ganin mutane sai su je su fara kasuwanci a inda ba a buƙatar wannan abun, musamman ma waɗanda suke misali a ce business center. Kafin ka fara business center inda ake su photocopy da sauransu, ka bincika a wannan anguwan me ake tafiyarwa da mutane za su buƙaci su zo su yi photocopy. Ka gani? To, shine sai ka ga mutum ya zo ya dasa shago, ba a zuwa, ana baya samun kasuwanci, baya samun kasuwa. Saboda me? Ka je ka dasa product a inda ba a buƙatarsa. Ka gani? To, haka ne wannan abin yake. Ko shin ka taɓa tambayan kanka me yasa bankuna suke zama a waje ɗaya? Akwai dalili, ba haka kawai suke yi ba. Na ɗaya, za ka tarar da cewa suna zuwa kusa, sukan haɗa kansu waje ɗaya saboda tsaro. Sannan kuma za ka dubi banki ana kafa ta kusa da inda akwai kasuwanci, misali kusa da kasuwa, saboda ya zama ma 'yan kasuwa sauƙi wajen ajiye kuɗinsu ko kuma cire kuɗinsu. To, duka wayan abubuwan akwai dalilan yin haka. Shin akwai anguwan da ake zuwa a je a ajiye irin su Mr. Biggs, Su Chicken Republic, irin dai inda ake cin kayan abinci dai masu ɗan wato fast food, ba ko ina bane suke zuwa su je su dasa ba. Domin kuwa idan in ka je ka sa a unguwan da akwai matasa marasa aikin yi da dama, to kan ka je ka ajiye motan ka ma ka fito, baka san me zai sami motan ka ba, baka san wa zai bi ka ba da sauransu. To shi yasa suke zuwa inda dai sun san akwai tsaro, akwai dai wato daman dai ka shiga ka saya abin da za ka saya ka tafi ba tare da wani ya musguna maka ba. To shine abin da ke faruwa a wannan product din. Misali na gaba kuma shine kai tunanin garin da ake yin zafi, ana cikin yanayin zafi, sai ka je kana sayar musu da bargo, ko kuma ka kawo suweta wai kana so ka sayar. Ta yaya za ka yi ka samu ciniki? Saboda mun san bargo tana da kyau, amma bata canci wannan wajen ba a wannan lokacin ba. To shi yasa kake ganin mutane sai su fara kasuwanci, sai kaga kasuwar ta mutu, ba don komai ba saboda ba su da masaniya akan wayannan ginshiki huɗu da nake kan bayani. To bari mu je mu na gaba, domin duka wannan ina warware maka ne ko kuma warware maku saboda ku gane sauƙin shi, amma yana da zurfi gaya. Amma idan ka fahimci ya abin yake, shikenan. To abu na uku, ginshiki na uku shine ake kira price, wato farashi. Kada ka manta cewa duk kasuwancin da kake so ka fara, ko kuma kaga ake yi, ko kuma kake so ka fara, ka san da cewa ba kai kaɗai kake yi ba. Akwai mutane da dama wanda su ma ko suna kan ita kasuwancin, ko kuma su ma suna niyan su fara. To abin tambaya a nan shine, kowane ɗan adam, duk bambancin ra'ayinmu, kowa yana son ya samu abu mai yawa da kuɗi ƙalilan. Ko ka taɓa binciken ko kai baka buƙatar haka? Kowa yana son ya biya kuɗi kaɗan amma ya samu abu mai kyau kuma ma mai da yawa inda hali. To shi yasa 'yan adam suna so ka ba su dalilin da yasa za mu bar inda muke saye mu dawo wurinka. Domin kuwa so nake mu san da cewa idan ka ga burodi nan ana sai da ita 500, sai aka zo ga wata 450, kuma wannan biredin za ta biya buƙata, ta nawa za ka saya? Kaga kowa zai so ya je inda zai samu sauƙi. Sai dai idan har biredin ta 500 ɗin tana da wani abin da tafi na 450 ɗin, to shine zai sa mutane ɗin su saya, wanda shine dama abin da yake tafiyar da wannan harkan. Shin menene dalilin da zai sa in bar saye a inda nake saye in dawo wurin naka? Shi yasa ko a layin waya za ka tarar da cewa akwai wasu wuraren da misali wata network ɗin bata da ƙarfi a wajen, sai ka samu akwai network take da ƙarfi a wajen. To idan wajen ne mazaunin naka, kaga za ka so ka samu layi, saboda su waɗanda suka zo suka kafa wato mast ɗinsu sun nuna maka cewa sun baka dalilin me yasa ya kamata ka sayi layinsu akan waɗanda ba su sun kafa mast ɗinsu a anguwan taka ba. Saboda haka shi ma kasuwancin haka ne. Kana printing, kana web design, kana sai da koma me kake saidawa, ka ba mu dalilin da yasa za mu bar inda muke sai mu dawo wurinka. Shi yasa idan har farashinka tana nan cikin sauƙi, za ka tarar da cewa mutane za su zo shagonka. Kada mu manta, za ka targeting su wane ne kake so suna sayayyan naka, sayan kayan, wato abubuwan da kake sayarwa. Kaga za ka iya samun kamfanin biredi mai tsada sun fara kasuwancinsu sun mutu, sannan sai ka je ka samu wanda ake ɗan biredin 50-50 ɗin nan, wajen inda za ka ɗan sha, ka sha Coke ɗinka, ka sha ruwanka, ka yi gaba. Sai ka ga irin wa'annan kamfanonin sun kai shekara 15 suna aiki. Saboda me? Saboda sun san wa suke so wannan farashin, sun san wani su wa suke so su zama kwastomominsu domin su fara idan su ci gaba da kasuwancinsu. To kada mu manta cewa ita wannan farashin bata tsaya a kuɗi ba.
Don yanzu idan kana maganan farashi, wani zai ce ko kuɗi ne. Dalili kawai zaka bani da zai sa in zo wajen naka, ko da wajen 500 ne. Misali a ce masu wanki da guga, idan har kana wanki riga a ₦300, kusan kowa ma a kusan ₦300 ake karɓa. To idan har ana zuwa a kawo ne, sai ni na zo na ce ni zan je ni gidanka in karɓa, na gama guga in kai maka gidanka, to kaga na baka dalilin da yasa zaka zo wajena fiye da ka je inda kai ne zaka tako da ƙafanka ka kawo. Sannan kuma ba wuya ana biyan ₦300 uku ɗin a kowane wanki da gugan riga ɗaya misali kenan, amma kai kakan yi naka da wuri ka kai ma kwastomanka. Idan sauran suna jimawa, kamar sai ya yi bayan kwana 3 su kai, kai kuma kana yi a ranar ranar ko washe gari, kuma kana yi da kyau, to ka ba wa kwastomominka dalilin da ya sa za su ci gaba da sayayya ko zuwa shagonka fiye da wanda su ba sa ba da wannan abin da kake bayarwa. Kada mu manta, kana da taka ra'ayin, su ma suna da ra'ayin, dan ba za ka je ka kamo su da gida dole dole su zo su yi sayayya a shagon taka ba. Shi yasa dole ne ka san da zaka bi da bil adama, tun duka wannan muna da wannan halin cewa muna son abu mai sauƙi da kuɗi ƙalilan inda hali. To kaga abin kenan, shine ake kira price. To babban abu wato na huɗu wato shine ake kira promotion, wanda ita ce babban ginshiki da zaran ka daina yin haka ma, da zaran kasuwancinka ta fara mutuwa kenan. To shine ake kira promotion. Menene promotion? Promotion wato shine ka ajiye kwastomomin da suke ciki a yayin da kake so ka ɗebo wasu daga waje su shigo ciki. Zan yi bayani za ka gane. Dan yawanci na sha ganin cewa idan mutane za su fara kasuwanci, misali ma masu girki-girkin abinci, sai su je su intanet sai su a downloading ma abincin da tukuna ba su fara girkawa ba, ko kuma ba su ma suka yi wannan ba, don abincin sun sauke hotunan ne da ko wasu Turawa suka yi su meat pie da su waye. To wannan kawai ka bayyana dai me kake so ka yi ne, amma ba wai promotion ba ne. Promotion shine lokacin da kwastoman ka ya ɗanɗana abin da kake saidawa, to shine ya riga ya san komai. Sannan ya za ka yi ka ajiye shi? Domin ko idan baka nemi yadda za ka ajiye shi ba, kar ka manta akwai waɗanda suke tasowa wanda su ma za su iya yin abu kamar yadda kake yi. Sannan sai su dubi wannan price ɗin kenan, sai su dubi dalilin me yasa za mu yi mu ƙwace wannan customer daga hannunka zuwa hannun tasu. Ka gane ai? To haka ne wannan ita wato promotion ɗin take aiki. Bari zan sake bayyana maka wani ƙarin abu. Shin kana ganin kamar su MTN, su Glo, Airtel da dai duk wasu network companies da muke da su a Najeriya, kana jin ba su san me suke yi ba ne da za ka ga sun ce ma dial star kaza kaza, Easy Talk da su waye? Domin kuwa idan ba sa yin wannan abubuwan, za a ƙwace musu kwastomomin su. Shi yasa suke yin wasu abubuwan da in ma akwai wani yana so ya ɗauke ka, za su yi wani garaɓasa na cewa idan ka biya naira kaza za a baka data kaza, za a baka, don a ajiye ka ne ka ci gaba da sayayya a wajensu. Shi ne ake kira promotion. Kowane rana za ka ji suna talla a gidan rediyo. Kana jin ka san nawa ake biya a minti guda a gidan rediyo? Ka je ka bincika ka gani. Domin da zaran sun daina wannan talla ɗin, to za su iya asaran kasuwancin nasu. Shi yasa ba sa wasa da promotion. To kai idan kana da ƙaramar kasuwanci, shin ta yaya za ka yi wannan promotion tunda baka da kuɗin da za ka je ka kana ma'ana sanarwa a gidan rediyo da sauransu? Akwai inda ake fara in kasuwancinka tana tafiya daga ƙasa zuwa sama. Kaga za ka iya karɓar nambobin kwastomomi. Wato promotion ɗin nan da nake maka magana, bincike ya nuna, ƙididdigu sun nuna cewar ya fi sauƙi ka ajiye kwastoman da ke ciki kashi 70 kenan don ka kawo sabo, domin mutane sun fi yadda da abokansu fiye da kai da kake sai da abun.
Misali, idan ina sai da manja, sai na zo nake ce maka ka sai manjan nan, yana da kyau. Akwai yadda za ka dube ni, domin mu a matsayinmu na 'yan adam, duk abin da ke sabo muka yi ɗan kokwantonsa. Amma idan abokinka ya ce ma, "Kai, ai wannan manjan ya haɗu, wallahi ai da na saya mata na ta," to yanzu yanzu kaga za ka fi yadda da shi fiye da ni da ma nake saidawa. Saboda haka, haka muke a matsayinmu na 'yan adam. Saboda haka shi wannan promotion ɗin ma haka take. Saboda haka tun da mutane ne suke gaya wa mutane cewa, "Kai wane fa, in kana bukatan abu kaza mai kyau, je ka wajen wane," to dole ne ka zama kana da kula a promotion ɗin nan. Kowane bil'adama yana son a nuna dai ana sane da shi ko kuma ana kula da shi. Akwai wanda baya son a kula? Babu. Saboda haka hakan yana da kyau. Idan misali ka ɗau waya ka kira kwastomanka, "Ya kake? Ya al'amura? Ya iyali? To na ce dai bari in kira ne na gaishe ka. Sannan kuma a dala ina son ɗan tambaya, in dai ba wai kana da wani abin da za ka yi yanzu haka ba ne." Idan ya ce, "To je kaka, za ka iya magana taka," to kaga a nan za ka iya bayani ka ce, "Dan Allah, a wannan printing da muke yi ɗin nan, da Allah muna so mu ji ra'ayinka, me kake ganin za mu ƙara, wato menene za mu daɗa ƙarawa domin mu bunƙasa a yadda muke tafiyar da ayyukan namu?" To a nan ne za ka fara jin wasu abubuwan da dama ba kai tsammani ba, kuma bari a zo a gaya maka ba. Shi yasa za ka ji an ce maka, "Eh, to gaskiya na ji daɗin yadda kake printing ɗinka, komai yana tafiya daidai, sai dai gaskiya akwai wani ɗaya daga cikin ma'aikacinka bai da tarbiyya, bai da waye." To kaga a ta dalilin wannan kaga kana ga kaman kana ba da ayyukan aikin kana fita, amma ashe a cikin ma'aikatanka akwai waɗanda suke wani abin da bai cancanci su marabtar da kwastomomin naka ba. To hakan akan mutum ɗaya ma wani zai iya daina ma zuwa wajen shagon naka. To amma wani sa'in idan har baka kira ba, ba za ka sani ba. Saboda haka idan kaga in ka sani, kaga sai ka ma wato su ma'aikatan naka training yadda za su tafiyar da kwastomomi. Ɗaya kenan. Abu na biyu kuma shine, ko baka ji ra'ayin nasu ba, za ka iya kira misali ranar da misali a ce Independence Day da duk wasu bukukuwa da ake bayarwa na public holiday, za ka iya tura text a madadin kamfaninmu na kaza. To bari in gaya maka asirin ma yin haka. A duk lokacin da mutum ya ka kira mutum ko ka tura mar text har ya karanta, to ka ajiye hotonka ne a zuciyarsa. Shin ga wani tambaya, me yasa kana kallon ƙwallo sai ka ga ana tallan Makilin? Tunda sun san da ciwon ba Makilin din ne kake so kake buƙata a yanzu ba, ai kallon ƙwallon ake yi. Suna da wani dabara, wato sun ajiye maka hoton Makilin din a kwakwalwanka. Da zaran ka gama kallon ƙwallo sai ka shiga wani shago, shagon sayayya, kana ganin wannan Makilin din da aka gama talle, ba wuya wani ya yi murmushi, ka je haƙorin shi ya ƙyalli a TV, ko kuma wani likita yana ɗan ƙwanƙwasa haƙorin yana gaya ma yanda ita wannan sinadarin cikin ita Makilin ɗin yake wato gyara lafiyan haƙora, sai ka ga nan da nan ka saya. To ba wai ba su san me suke yi ba ne, saboda mu bil adama akwai an sun masana ne na sanin ya ɗan adam yake tafiyar da harkokinsa. To shi yasa suke wannan. Saboda haka promotion abu ne wanda da zaran ka daina yin shi, da zaran ita kasuwancinka za ta fara rushiya. Shi yasa da su bari ka tafi, gara ma su ɗan ba da wani abu ƙalilan su riƙe ka. Misali, idan kana da DSTV misali, to ka lura da wani abu, lokacin da kai tsallake kamar wata guda baka biya ba, za ka ji sun kira ka a waya su ce maka, "Mun lura da cewa a katinka ya expire kuma baka abin nan ba. Shin ya me yake faruwa ne?" Idan ka ce, "Gaskiya wallahi ba kuɗi ne, abin kuɗin gashi gashi," to da watan ya wuce Baka sai wani abu wajen su ba, za su iya ce ma, To ka biya na kaza mana, sai mu rage maka kuɗin wata kaza." To kaga hakan sun nuna ma sun kula da kai, saboda duk lokacin da Allah ya sa ka kawo kuɗin, kaga ba za ka manta da su ba, za ka tuna da abin da suka maka. Bugu da ƙari kuma, a promotion ɗin nan da kake gani, shi yasa ake wasu garaɓasa domin ka daɗa janyo mutane kusa da kai. Sai ka ji ana cewa ka sayi biyu a baka ɗaya kyauta, ko ka sayi biyar a baka ɗaya kyauta. Duka wannan yana ƙara danƙon zumunci ne na kasuwanci. Saboda haka wannan ɗan takaitaccen darasi kenan akan 4 P's of marketing, wanda idan ka duba za ka tarar da cewa ba wuya ka fara kasuwancinka ba ka yi la'akari da irin wayannan abubuwan ba, sai kasuwancinka ta rushe. Saboda haka ina fatan ka ji daɗin wannan, ko kuma kin ji daɗi, ko kun ji daɗin wannan darasin. Kada mu manta, ba wai wannan shine kwata-kwata ba. Muna da darussa da dama akan tafiyar da kasuwanci da za ka samu a website ɗinmu, ma'ana www.malamingida.com, wanda idan ka yi rajista za mu baka dama ka shiga kuma ka ga a wayannan abubuwan da za su amfane ka. Dalilin da ya sa muke koyar wannan, saboda muna so ne ka ceto ma kanka asarar kuɗi da kuma lokaci. Muna da sauran darussa wanda suka kama dangantakan halin mutum da kuɗi da dai sauransu, wanda dai idan har dai kana tare da mu, in kai subscribing, akwai darasin da zamu na saka a nan. Sannan kuma waɗanda suke so shiga master class za su iya tuntuɓar mu su yi rajista, sai ta buɗe maka ƙofa kawai kai tsaye kana samun darasin da zai taimake ka. Saboda haka ina matuƙar godiya saboda zarafi da kika ka, ko in ce kuka bani domin in koyar da ku a daidai wannan lokacin. Kamar yadda na faɗa tun daga farko, idan har kana so kana sanin abubuwa game da kasuwanci, aiki da kunshin na'urori da muke da su kamar Microsoft Word, web design da kuma Corel Draw, za ka iya danna subscribe, ka bibiye mu a shafin mu ta sada zumunci ta Facebook, da ita kuma rajista a yanar manhajin yanar gizo mu, wato website ɗinmu, sannan kuma da YouTube. Saboda haka idan kuma kana da guduma ta musamman da kake so kama malamingida.com, wanda kamfanin nan ta Hezako Digital World ta kafa, to za ka iya tuntuɓar mu a wayoyinmu da kuma email address namu da ke nan a website ɗinmu. Sannan kuma za ka iya tar da su a fuskan na'urar tamu. To a madadin kowa da kowa nake cewa na gode, kuma ina fatan ka koyi wani abu ko kuma abubuwan da zai taimake ka a harkanka ta kasuwanci. Saboda haka ni Malam Hezako nake cewa na gode, sai mun sake haɗuwa a darasi na gaba, ko kuma idan ka shiga cikin aji za ka tare da wasu darussan da zai taimake ka wajen harkan kasuwanci. Na gode.